Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa karatu littafin Ahlari da muke gabatarwa. Idan ba manta ba, a karatun da ya gabata mun tuke ne a cikin wato fasalin da yake yin magana akan farillun sallah. Insha Allah yau za mu shiga sabon fasali da yake yin magana akan sunnonin sallah. Malam yake cewa wa sunnanuha, sunnonin sallah, al-iqama, wato shine sanya iqama. Idan aka ce iqama, mutum ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar, har zuwa ƙarshe. Wannan shine abin da ake kira iqama. To faɗin wannan farilla ne ga ɗa namiji, amma mace ta sanya shi sunna ne. Idan da mutum zai bar haka da gangan, wasu malamai suka ce bai da sallah. Wasuratul lati ba'da al-fatiha, da kuma suran da take bayan Fatiha, shi ma karatunta me sunna ne. Misali kamar mutum ya ce inna a'tainaka al-kawsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka al-abtar, faɗinta wato sunna ne, karatunta shine, wato muna nufin karatunta sunna ne. Wal qiyamu laha, domin mutum ya tsaya ya karanta wannan karatun nan, shi ma sunna ne. Wasirru fi ma yusirru fihi, da kuma asirtawa a inda ake asirtawa, shi ma sunna ne. An gane? Ana so in har sallan azahar ne mutum ya zo yi, zai asirta. To wannan asirtawa a sallan azahar ɗin sunna ne. Amma akwai wani sunna da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, misalin idan yana yin sallan azahar yana iya bayyana aya ɗaya ko biyu haka. Wani lokaci yana bayyana kamar yadda hadisai ingantattu suka nuna mana hakan. Wal jahru fi ma yujharu fihi, haka nan mutum ya bayyana a inda ake bayyana, misali kamar sallar mangariba ko isha'i, wannan bayyana karatun nan shi ma me shi ma sunna ne. Wa sami Allahu liman hamidahu, haka nan faɗin sami Allahu liman hamida shi ma sunna ne. Ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira ne, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala sami Allahu liman hamida, ai iza qala al-imam sami Allahu liman hamida, idan Imam ya ce sami Allahu liman hamida, faqulu rabbana walakal hamdu. Wa'annan duka suna wato ƙarƙashin sunna. Malam yake cewa wa kullu takbiratin sunnatun illa al-ula, dukkanin kabbara da mutum zai yi a cikin sallah sunna ne, in ban da kabbarar farko da zai saka ka shiga sallah, wanda karatunmu na baya muka ce faɗinta farilla ne. Duk wani kabbara da mutum zai yi a sallah sunna ne. An gane? Duk wani kabbara da mutum zai yi a sallah sunna ne. Malam yake cewa wata shahudani, haka nan tahiyoyi guda biyu, bi ma'ana na zaman farko da zama na biyu, in har ya kasance sallar azhar ne ko la'asar ko mangariba ko isha'i, suna da zama guda biyu biyu. To duk wani zama da mutum zai yi ya karanta tahiya a ciki, karatun wannan tahiyan nan sunna ne. An gane? Wa'annan su ne karatuttuka. Malam yake cewa wal julusu lahuma, sannan ya zauna ya karanta wannan tahiyan nan, su ma me su ma sunna ne. Wa taqdimul fatihati ala surati sunnatun, sunna ne. Bi ma'ana mutum ya fara karatun Fatiha kafin ya karanta wani sura, shi ma sunna ne. Ba a so mutum daga ya ce Allahu akbar sai ya fara karanta wani sura daban, daga baya zai karanta Fatiha. Hakan ba zai bata masa sallah matuƙar ya karanta Fatiha. To ya soma gabatar da Fatiha din sunna ne. Ana fahimtar karatun ko? Sai na mala yake cewa wasuratu wat taslimatu saniyatu lil ma'mumi, haka nan wato a faɗin assalamu alaikum wa rahmatullah na biyu shi ma sunna ne. Dan muka ce a karatun mun ce assalamu alaikum farilla ne, to mutum ya ƙara nanata wannan sallama nan ga hannunsa na hagu shi ma sunna ne. An fahimci karatun ba? Sannan wal jaharu bit taslimi alwajiba, sannan mutum ya bayyana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, mutum zai bayyana. Ba a so mutum ya yi shi a sirrince, ko da sallan na sirri ne, ba a so mutum ya ɓoye sallama. Idan ya zo zai bayyana ne, kuma ba zai ce salamu alaikum ba, assalamu alaikum, wanda aka santa da alif da lamun. Ana fahimta? Sai malam yake cewa wassalatu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, da kuma yin sallah da kuma yin salati ga Annabi, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare sa, shi ma sunna ne. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Karanta wannan salatin shi ma sunna ne. Sannan wal julusu alal anfi wal kaffaini wal rukbataini wa atrafil qadamaini. Yin sujjada a bisa gaɓɓu guda bakwai ɗin da muka lissafa a wancan karatun namu. Wa atrafal qadamaini ana nufin wato kan manyan yatsun ƙafafai guda biyu, da rukbataini gwiwoyi guda biyu, da kuma tafuka guda biyu, da kuma goshi da hanci. Wa'annan yin sujada kansu sunna ne. Wasutratu li ghairil ma'mum, sanya sitira ga wanda yake ba imam ba, bi ma'ana ga mamu su sanya sitira in har ya kasance wajen hanya ne mutane suna wuce, su daddasa wasu sanduna ko kuma wasu itatuwa domin ya kasance sitira gare su. Wato sanya wannan abun nan, malam ya ce sunnatun, sunna ne. Wa aqalluha ghilzu ramhin, wato mafi karancinta, bi ma'ana yana nufin kaurinta kada ya wuce kaurin sandan mashi. Sannan wa tulu zira'in, tsawonsa kuma kada ya wuce wato zira'i, kada ya ƙasa da zira'i. Wannan shine abin da malam yake nufi. In har ya kai zira'i zuwa sama an yarda, amma in har bai kai zira'i ba, to wannan shi ma ba a yarda mutum ya kasance a matsayin sitira a gare shi ba. Tahirun, ya kasance wannan abin nan da zai caka a gabansa ya sallah tsarkakakkiya ce. Sannan thabitat, sai kasance kuma tabbatacciya ce. Ghairi mushawwishin, ba kalan abin da ake sa ran zai faɗi ba, ko kuma ba kalan abin da zai iya faɗuwa ba. Ana buƙatar mutum ya tabbatar da wani sanda a gabansa ya ajiye ya yi sallah, domin gudun kada mutane su ke wucewa a gabansa, su ma za su samu zunubi, sannan shi ma wato ba zai ji daɗin wannan sallar nan ba. Karatunmu na yau kenan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskuren Allah ya fi mana. Walhamdulillahi rabbil alamin.